Ɗaya ya koma, wani ya yi sati ɗaya ya koma ga Allah, wani ya yi wata ɗaya ya koma ga Allah, wani ya shekara ɗaya ya koma ga Allah, wani Allah ya bari ya yi 10. Shine Allah ya ce wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhalil umri.
ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا.
Allah ta'ala yake cewa wa minkum man yutawaffa, a lokacin jariri ko yarinta daga cikinku akwai man yutawaffa, wanda Allah ke karɓar ransa. Yana jariri Allah ya karɓi ransa, ko yana yaro sai Allah ya karɓi ransa, ɗan saurayi, ɗan matashi sai Allah ya karɓi ransa. Wa minkum, daga cikinku akwai wanda Allah yake bari Allah ya ɗaga masa ila arzalil umri, har ya kai zuwa mafi kaskancin rayuwa. A wayi gari an kai tsufan da bai gane komi, ya gaji da mutane, mutane sun gaji da shi, kuma Allah bai ga daman ya mutu ba. Ya dame ku, gari ya waye a zuwa shanya shi a rana, in ya gama bushewa ya sha rana sha hantsi, kashin ya dan daddawo a sake mai da shi, kuma dole a haƙura sai radda Allah ya so ya ɗauke shi. Ba nan da ke gaya mana ba wanda tijo wanda ya shekara 100 da wani abu, sai dai aka mai gadon ƙasa ana saka mai wuta yana jin ɗumi. Duk gaba ɗaya garin, ƙauyen gaba ɗaya babu wanda ba mutum ɗaya da yake tsaransa, ba ma tsaran 'ya'yansa. A kusa da gidanmu akwai wani dattijo ana ce masa Alhaji Hamza. Alhaji Hamzan nan 'ya'yansa, yaronsa ma na biyar ko na bakwai ya girme ni. 'Ya'yansa duk dattawa ne, kaga ai ba yaro ba ne ko, dattijo ne shi ma ya tsufa. Ana nan sai Allah ya masa rasuwa wannan Alhaji Hamza. Sai aka gaya ma wannan dattijon cewa aiko Alhaji Hamza ya rasu. Ya ce ikon Allah, mutuwa manya, ka duba wai ta rasa wanda za ta ɗauka sai wannan yaron Hamza. Wai wanda yake ce ma wannan yaron Hamza, wanda jikokinsa ne tsare kunmu, amma kuma shi ma ana ce mai yaro. Daga cikin ma abin da yake cewa ce, oh, na tuna radda aka auro uwar shi wance, nan aka auro uwar shi tana yarinya, nan hannunmu aka ba da ta, ta zo ta haifi yayan shi, daga baya sai aka haifi Alhaji Hamza. Oh, yo Alhaji Hamza ya tadda shekara. Wai wannan ce ma wannan yaro. Kaga yanzu wannan ya ga shekaran jiya wacan, ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, yana ganin yau, yunkurin ganin gobe ma yake. Tunda kuma gashi garau, ina ruwan Allah. Duk wanda kaga ya mutu ba so sun ba ne, ba sun ba ne, tunda jariri ya mutu ai iyakar sun kenan ko na ciki ya mutu. Rashin tauhidi ne ka riƙa ganin wane wai mutuwa ta mai gaggawa. Mutuwa ba ta gaggawa, Allah yana yin yadda ya so cikin halittunsa. Dama ya gaya mana wa minkum man yatawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhilil umri likai la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a. Wanda da yana da ilimi ya san abubuwa, ya zo ma bai san komi ba, ce waye wannan, shi ma ce waye wannan, hankali ya tafi. To ana samun masu dogon rayuwa, ana samun masu gajeren rayuwa. Sai dai manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Mutumin da ya fi kowa cikin mutane shine wanda rayuwarsa ta yi tsawo, aikinsa ya kyawu. Wa sharrun nas, mafi sharrin mutane wanda shine man tsala umruhu, rayuwar shi ta yi tsawo fa, amma wa sa'a amaluhu, aikinsa kuma ya yi muni. Eh, an daɗe ana tsula tsiya, ya zama wani tsohon bariki. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka dai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komi. Don haka ma wa ma asabakum yawmal taqal jama'ani, abin da ya faru da ku ranar da aka yi karan batta tsakanin jama'a biyu, jama'ar musulmi daga garin Madina da Ƙuraishawa kafirai daga garin Makka, fa bi iznillahi, ya faru ne da amincewa Allah. Allah ne ya ba da dama aka yi nasara a kanku. E, ai firarukum baina yadai aduwikum, wahala da kuka shiga hatta tirsasa kuka tsere wa makiya kuka gudu, wa qatlihim li jama'atin minkum, da damar da suka samu suka kashe jama'a da yawa cikin ku, wa jarahatuhum li akharina, da yadda suka ji ma saura rauni, aka fille ma wani hannu, aka sare ma wani kafa, aka ji ma wani ciwo a fiska.
Daga cikin waɗanda aka ji wa ciwon hada manzon Allah. To wannan abin da ya faru da kufa a wannan rana kana bi qada'illahi wa qadarihi, ƙaddara ce da hukuncin Allah. Allah ya hukunta sai haka ya faru, shi yasa kuka saba mashi, shi kuma ya hukunta ku. Allah ya riga ya tsara a yau sai kun wahala, kuma ku an wahala. Bi qada'illahi wa qadarihi, ya faru ne da ainihin hukuncin Allah da ainihin kaddarawa Ubangiji, shi yasa wannan ya faru da ku. Walahul hikmatu fi dhalika, Allah yana da hikima da dalilin da yasa ya jarabce ku da wannan musiba. Allah ta'ala ya ce waliya'lamal mu'minina, don Allah ya san waye muminai. Nan ba wai Allah bai sani ba, a'a, don ya bayyana ƙarara suwaye muminai na gaskiya, suwaye waɗanda dama addinin bai zauna a zuciya ba, lallaɓawa suke yi. To Allah ya gane masu imani da gaskiya. Ai allazina sabaru, waɗanda suka ainihin yi haƙuri, wa sabatu, suka cije, suka yi haƙuri suka cije, walam ko wato walam ya tazallalu, ba su ainihin samu hanya sun sulale ba. Wal ya'lamu allazina nafaqu, da haka ne kuma Allah zai gane munafukai, domin su munafukai ba su da juriya. Da zarar bala'i ya kai bala'i sai ka gane wannan munafuki ne. Ana gane wannan? Ko da abu ake yi fa, sai ai na ce kaza, yanzu ba gashi ba, ai maganin su. A wannan siffa ce ta munafukai. Kar ka ce ai ka ce kaza, ka bar Allah da yinsa, ka bar Allah da ikonsa. Waliya alama allazina nafaqu, don Allah ta'ala ya san waɗanda suka yi munafunci. A lokacin wakila lahum, aka ce wa waɗannan munafukai, aka ce musu ta'alau, ku zo a je yaƙi, ku taya annabi yaƙi, qatilu fi sabilillah, ku je ku yi yaƙi domin Allah. Kai jama'a, ana kiranka ga annabi a fagen daga, yanzu kai ko da za a yi gunduwa-gunduwa da naman jikinka, ya kamata a ce ka bar annabi cikin wahala. Aka je aka kira su, ku zo nan, ku zo nan, qatilu fi sabilillah, ku zo ku yi yaƙi domin Allah, ku kare la ilaha illallah, ku kare Muhammadu Rasulullah, ga annabin naku ku kare shi. A fa'u, ko da ba za ku yi yaƙin ba, ku yi tsaro, ku yi defense, ku ba da gudunmuwa ko ta addu'a. Asalin a fa'u, ko da ku zo ne a ga yawanku, masu yaƙin su 10 ne, munafukan su 40 ne, to ana son ko da zuwa ne ku yi, shi maƙiyi sai ya ɗauka ku 50 ne, ko ba haka ba? Aƙalla an gan ku da me da yawa. Amma idan 40 ɗin nan suka ware suka gudu, to yanzu maƙiya za su ga cewa mutane 'yan kaɗan suka yi me suka rage. Shi ne a fa'u, ko da ɗan defense ne ku yi. Hai malam, kana karanta Alƙur'ani za ka sha mamaki. Allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum wallazina amanu wa amilu salihat.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Allah ta'ala ya ce waɗanda suka kafirce wa Allah, suka hana mutane shiga addinin Allah, kafirai kenan ko? Allah ce adalla a'maluhum, aikinsu yayi muni, wato aikinsu ya ɓaci. Amma masu imani,
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم. وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
To kaga ɓangaren masu imani su ne wanda suka yi imani, suka yi da abin da aka saukar wa manzon Allah Annabi Muhammad. Zalika bi anna allazina amanu taba'ul haqqa min rabbihim, duka bi anna allazina kafaru taba'ul batila. Dan waɗanda suke kafirai sun bi bata, sun bi barna, su ko masu imani sun bi alhaqqu min rabbihim, sun bi gaskiya daga ubangijinsu. Kadhalika yadribu Allahu lin-nasi amsalahum. Yani wannan abin da kake gani, ya ayyuhal ladzina amanu, In tansurullaha, sai ce me? Yansur.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم.
Allah ta'ala ce ya ku masu imani, in tansurullah, in kuka taimaki addinin Allah, kuka tsaya kuka yi jihadi a wajen jihadin, yansurkum, Allah zai taimake ku, wa yuthabbit aqdamakum, zai tabbatar da dugadugan ku babu gudu. Wannan aya ce ta jihadi, ba ayar bara ba. Kar ka zo ka tsaya ƙofar masallaci kana cewa ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum, kai ne Allah kenan, kai ne addinin kenan. A'a, ayat tana magana ne kan jihadi, ayatul jihad. Muna ganewa? Ya ku masu imani, idan kuka fidda tsoro, kuka fidda ragganci, kuka ba da kuɗinku, kuka ba da lokacinku, kuka ba da dukiyarku, kuka ba da duk abin da kuke da shi akan taimakon addinin Allah a wurin jihadi, Allah ya yi alkawarin zai taimake ku. Wa yuthabbit aqdamakum, zai tabbatar da dugaduganku akan gaskiya, akan jihadi. Allah ka ba mu iko, Allah ka sa mu ne za mu yi. So don haka dai yan uwa, Allah ta'ala ce qatilu fi sabilillah, ku yi yaƙi saboda Allah, wa dafa'u, ko ku ainihin tunkuɗe, ko da tsayawa ku yi ku tunkuɗe. Kalu, sai suka ce launa alamu qitalan lattaba'nakum, ai ba mu sani ba, inda mun san yaƙi za a yi da mun taya ku. Mu mun ɗauka ba yaƙi za a yi ba, ai ba mu iya yaƙin ba ne, da mun san shi za a yi da kun gan mu. Munafuki, babu wanda ya kai munafuki ba kanshi excuse, ba kansa uzuri. To kaji, ya'ani ashabu Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wannan mutanen Abdullahi dan Ubay dan Salul, shugaban munafukai, allazina raja'u ma'ahu fi athna'i at-tariq, wa'anda suka dawo ana tsaka da tafiya za a yaƙin Uhudu, suka gudu, aka kyala Annabi da shi da wasu tsirarun mutane, saura suka tsere. Abdullahi dan Ubay ya janye su, shugaban munafukai. To kaji, fattaba'ahum man ittaba'ahum minal mu'minina, wanda ya bi su cikin muminai ma ya bi su. Yuharridunahum ala wato alal iyabi, ko haka ne, wato yana kwadaitar da su akan abin da ya shafi, wato kwadaitar da su akan abin da ya shafi alqital, ainihin yaƙi, wal musa'ada, da kuma taimako. Daga nan Allah ya ce a widfa'u, ko ku tsaya ku yi defense, ku ba da gudunmuwa irin wadda kuke ba da, ai kathiru sawadal muslimina, ko da ba ku je an yaƙin ba, ku dan cika sahun musulmi a ga yawansu, shine kathiru sawadahum, ku yawaita bakin su. An gane bakin, an ce as-sawad taron musulmi, to ku cika taron musulmi a ga sun yawa, a gansu da yawa, shine kathiru sawadal muslimina. Yana daga cikin abin da aka bullo mana da shi lokacin sallah, aka ce in za mu je idi mu je ta wata hanya, mu dawo ta wata hanya, saboda ko ina a ga yawan musulmi. Mu bi wata hanya mu je idi, mu bi wata hanya mu dawo, ko ina a garan nan kawai musulmi ne ko ina. Duk da mutane suna zuwa gida sallah, amma wallahi Abuja nan in aka tashi wani masallacin idin, kafin ka je gida hanya ma baka samu, ko ba haka ba? Saboda yawan musulmi, yawan musulmi. To kaji, amma abin da zai baka mamaki, muna da kuskure a Abuja, muna da kuskure. Kaga waɗannan masu sana'a, masu wilbaro, masu sai da lemu, masu sai da ayaba, masu sai da takalmi, masu sana'a hannu, gaba ɗaya da yawansu ba su zaɓe a nan. Su ke sa a kada mu zaɓe. Ba yawa aka fi mu ba, mu ba ma zaɓe. Idan ana karɓan katin zaɓe, ka je wajen sai ka ga 95% ba mutanenmu ba ne. Shi baya iya haƙuri ya karɓa. Haka muke. Yanzu da za a ce maka wake da katin zaɓe a nan, za ka sha haushi wallahi. Ba mu da shi. Wasu wani ya ce wai yana zaɓe a gida. A gida ko kana nan ko baka nan, wanda zai ci zaɓe musulmi ne. Amma a nan fa, musulman Abuja kaso 100 wanda suke zaɓe ba su kai kaso 10 ba. Shi yasa kullum sai dai a ba mu mataimaki. In zaɓen ciyaman za a yi, mataimaki ake ba mu. Haka ake mana a wuraren da muna iya cin zaɓen. Kuma in za a take da mu da 'ya'yanmu da matanmu, duk wanda ya balaga ya yi katin zaɓe, ko ɗan bola ne kai, ko ɗan kaza ne kai, duk wata sana'ar da kake yi a matsayinka na musulmi, a taɓa ka a ji kana da me, Katin zaɓe kuma ya zama muna da shugabanci. Idan aka ce a zaɓuwa ne, duk ma haɗu a mai ruwan ƙuri'a shi kadai, me zai hana mu ci zaɓen? To amma ba ma yi, ba ma yi, kuskure ne. Yanzu kana zagi shugaban ƙasa kaza ne, baya yin daidai, Allah ya kai mu 2027, to dukan shi za ka yi? Ba ka da katin zaɓe, ba ka da amfani. Wannan zagin shi za ka iya, kuma ka riga ka yi, ko ba ka ba? Tun 2023 ka fara zagin, har aka je 2027 kana zagi, kuma ba ka da katin zaɓe. Ai da katin zaɓe ne kake mutum, shi ne za a ƙirga ka. Kuma in za a yi zaɓen, ka tsaya a kasa, a tsare, a raka, a bi, a ƙirga, a leƙa, a shiga, a fita, komi a yi da kai. Ba haka ya kamata ba? Amma mutanen ba su da dauriya. Ranar jefa ƙuri'a, ana kiran sallah asubar fari, mu muke tasassu. Da kiran sallan mu asubar fari suke tafiya primary school. Kiran sallan mu asubar fari za su tashi su je su tsaya. Sun san za a zaɓi mutumin da shekara 4 sai yadda ya da ku. Don Allah jama'a, mu gyara wannan kuskure. Don Allah, duk wanda ya san baya da katin zaɓe, don Allah ya je ya nemi katin zaɓe. Don Allah, duk wanda ya san baya da shi ya je ya nema. Kuma a yi da gaske, kai ko kuɗi za ka kashe ka samu ka kashe. Muna kira ga 'yan uwanmu musulmi da suke aiki a INEC, duk hanyar da kuka san wanda suka yi katin zaɓe ba su zo sun karɓa ba, ko da sunayen ne ku riƙa ɗauka kuna turowa, ana ɗaukan mutanen ana turo su zo su karɓa. Mafi yawan katin zaɓen da ke INEC a ajiye ba a zo an karɓa ba, kaso 95% na musulmi ne, ba su zuwa su karɓa. In ma sun yi, wani ya yi bai karɓa ba, wani bai yi ba, wani kuma ya ce ya ɓace, shi kenan kuma ya ɓace. Wallahi ni ban ma san inda katin zaɓen yake ba. Wani ma ce, kai, ni ba zan yi zaɓe ba, ina na ga dai ba a yin abin da ya kamata. Ko ma ka zaɓa, ba a baka abin da ka zaɓa. Ka je ka zaɓa ɗin a zalunce ka, ya fi a ce baka yi ba. To kaji, ko ba komi in ka zaɓa, idan aka tashi biyan ka hakkinka a lahira, za a biya ka hakkinka a cike. To amma ina, nan gaba dole mu fito da wannan tsari, mu zo masallaci ranar Juma'a mu ce duk a kulle ƙofofi, ina katin zaɓenka? Ba bulala za a yi ba, amma dai za mu ɗauki hotonka, mun san baka da katin zaɓe. Yanzu wani zai ce ana matsawa mutane ko? Ai ba dole ba ne. Dole ne mana, dole ne. Kwatar kai ba dole ba ne? Yanzu wannan zaɓen da za a yi na 2027, wani irin zaɓe ne za a yi? Zaɓen kwatar kai. Ba magana ake ba wai a'a, mu ma kwaci kanmu daga shugabannin da rayukanmu ba su dame su ba, yunwa cikinmu ba ta dame su ba, zaman lafiyanmu ba matsalar su ba ne. Duk wanda ya ga salon shugabancin da ake yi a Najeriya, idan wannan salon shugabancin ya ci gaba a haka, ba a gyara kuskuren nan ba, sai an waye gari an kashe kowa. Da wannan rigimar ba Zamfara ake yin ta ba, ta tsallaka ta shiga Katsina, ta je Kebbi, ta yi Sokoto, ga ta a Kaduna, jihar Naija ta ɗauka, yau abu ya tafi Kogi, har ya tsallaka Kwara. Can Legas ɗin ma za shi a hankali in dai ba a gyara ba. Ai da aka ce in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, wai ka shafa mana ka me? A'a, ta yashi ku kashe dai. Ko ba haka ba? Ana ganin matsala a Zamfara ne, aka kyala Zamfara, jini na ta zuba, abu ya koma Sokoto, ya koma Katsina, ya koma can, ya koma Naija, yau gashi a Kwara. To daga Kwara sai ina? Ayan tafi ko? Shi yasa idan matsala ta zo ƙasa, taruwa ake a kashe ta. Bai yiwuwa a mai da ran ɗan adam a Najeriya, an fi kashe mutane fiye da dabbobi. A Najeriya an fi kashe mutane fiye da yadda ake kashe dabbobi. Babu ranar da za ka je social media ko kafafen sadarwa baka ji an kashe mutum ba a Najeriya. Babu ranar. A ƙwarai kuwa, wannan ba muna magana kan sauran ƙarerayi ba fa. You must have electricity ya tabbata ƙarya ce. Cewa za a yi mu kaza duk ƙarya ce. Ya kamata shugabanni su ji tsoron Allah.
Duk abin da ka san ba za ka iya yi ba, wallahi ka ce ba ka iyawa. Duk abin da ka san ba ka iyawa, ka ce ba zan iya muku kaza ba, amma zan iya muku kaza, sai ka tsira da mutuncinka. Amma yadda ake yi a ƙasan nan, to tsakani ga Allah abin ya yi yawa, abin ya yi yawa. Sanatoci na Najeriya ko suna dai da amfani, amfanin bai da yawa. Ko da suna da amfani, to amfanin bai da yawa. Gwamnoni na arewa ko da suna da amfani ga al'ummarsu, amfanin nasu ya yi karanci. Ɓangaren zartarwa ko da suna da amfani ga wannan yankin, amfanin nasu ba ya da yawa. Bai yiwuwa kullum a ta kashe mutane, a ce har yau ba a gano masu kisan ba. Kuma a Najeriya ko an gano masu kashe mutane ma ba a yi musu komi, ba a yi musu komi. To kaji, ba a yi. Kwana kaɗan za a ga mutum ya ci gaba da yawonsa bayan ya kashe mutane. Ba kwanan nan aka samu wani ba a nan kudancin Kaduna wanda ya jagoranci, wani arne ne, wani wane ne, Zidan, ya jagoranci aka kashe mutum 66 a kasuwar magani. Allah ya taimaka lokacin akwai gwamnati mai rai, gwamnatin Malam Nasiru El Rufai, aka kama shi aka yi shi kotu. Haka aka yi ta shari'a. Yanzu kotu ta samai da laifi na kisan waɗannan mutane. Bayan an kama shi da laifi, ‘yan uwansa sun fito suna cewa wai kare kanshi yake yi. Daga wa? Kare kai daga wa? Bayan ya tabbata ya yi jagoranci an kashe mutane. Da ƙasar ƙwarai ce wannan, da tuni bai daɗe da mutuwa ba shi ma a kashe shi. Duk wanda ya kashe mutum, ko musulmi ne aka kama ya kashe mutane, a kashe shi. Ko kirista aka kama ya kashe mutane, a kashe shi. In dai ana so Najeriya ta zauna lafiya. In ba haka ba, to wallahi ƙarya ake. In ba haka ba, ƙarya ce ake. Don haka in za ku je ku nemi katin zaɓe, ku nema. Idan an zo, ku zaɓi wanda kuke ganin za su yi muku adalci. Kai ba kana da hankali, ba sai an ce ka zaɓi wani ba. To kaji, kuma abin da ke bakanta min zuciya, duk sanda za a yi zaɓe a Najeriya, abu biyu ake yi: sai a yi primary election, sai a fito da baƙi ƙirin, sai a fito da baƙi-baƙi. Sai a zo a ce mana da baƙi ƙirin gara baƙi-baƙi. Dole ne sai an yi zaɓe da baƙi da baƙi ƙirin da baƙi-baƙi? Dole ne haka? A nemo mutanen kirki mana, ko ba mutumin kirki a ƙasar? Dole za a samu. Amma dai ana kawo mutanen da da baƙi ƙirin gara baƙi-baƙi. To baƙi-baƙi ma ba alheri ba ne, ko ba haka ba? Sai dai a yi maneji, amma ba alheri ba ne. Mu abin da muke so fari fat. Allah ka kawo mana wanda zai ji tausayin mu. Duk lokacin da aka tashi zaɓe, tun daga ƙaramar hukuma har matakin ƙasa, Allah ka kawo mutumin da zai tausaya mana. Allah ka kawo mana wanda zai ji kanmu. Yawwa, ku kuma ku ci gaba da karɓar taliya. Ba dai taliya ba, wallahi sai ta kashe ku. Wallahi azim, in dai za ku karɓi taliyar ɗan siyasa, in dai za ka karɓi omo hannun ɗan siyasa, ba dai ɗan siyasa ba, ba dai ɗan siyasa ba, da kai da taliyar da ka karɓa duk sai ka biya kuɗin ta ninkin maninki. Taliyar da ka karɓa ta ₦50, za ka biya ta a litan man fetur ta koma ₦1,000. A yanzu ina ga kowa ya biya taliya, da wanda ya karɓa da wanda bai karɓa ba. Dafa samanaha. Mutane suna da hankalinsu, a zuwa baka taliya, me za ka yi da ita? Ka zama kana da mutunci, ka zama kana da daraja, ka zama kana da kima. Ku mutunta kanku, ku yi zaɓen nan don Allah. Abin da za a ba ku bai raba ku da talauci. Mutane ba su kishin ƙasarsu. Ina baƙin cikin yadda ƙasar nan ke lalacewa. In ka je wasu ƙasashe ka ga yadda suke ci gaba. Allah ka kawo wanda zai ji tausayin mu. So don haka su wa'anda suke munafukai, masu munafunci, kullum fama ake yi da su. Da aka ce musu a fa'u, aka ce ko addu'a ku tsaya ku yi, ku ɗan taya da addu'a, shi da fa'u ai rabitu fata'allalu, suka ɗan ba da uzuri suka tsere. Eh, suka ce launa alamu qitalan lattabana ku, ai da mun iya yaƙi da mu za a yi, ba mu iya ba. Eh, ya nuna lau annahum ko talakauna harban, wato da mun sani, launa alamu annakum, da mun san cewa ku ɗin nan talkauna harban, yaƙi za a yi, da mun zo, amma ba mu sani ba. Allah ta'ala ya ce hum lil kufri Ko yawma idhin aqrabu minhum lil iman. A wannan rana munafukai sun fi kusa da kafirci fiye da yadda suke kusa da imani. Idan mutum zuciyar shi ta lalace ya shiga cikin munafukai, ya fi kusa da kafirci akan imani. To kaji, hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Allah ta'ala ce yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗi da bakunan su abin da ba haka ba ne a zukatansu. Kai, annabi ya sha fama, ya fama da kafirai da munafukai da Yahudawa da Nasara, amma babu waɗanda suka fi wahalar da manzan Allah irin munafukai, irin munafukai. To kaji, ay annahum yaquluna alqawla, suna faɗin wata magana daban, wala ya'taqiduna sihhatahu, ba su yadda da ma abin da suke faɗi ba. Daga ciki akwai faɗa law na'lamu qitalan lattaba'nakum. Duk wannan munafunci ne nasu. Fa innahum yatahaqqaquna, wato suna ainihin tabbatarwa anna jundan minal mushrikina, ko lalle wasu sojoji daga cikin mushrikai, kada ja'u min biladin ba'ida, sun zo ne daga nesa. Suna wai ƙoƙarin, wato ya taharrakuna alal muslimina bi sabab ma usibu, wato suna ainihin yi wa musulmi isgili saboda abin da aka same su da shi ko abin da aka yi musu na faɗan Badar. Wahum adaful muslimina, alhali lokacin sun ninka musulmi a wurin yawa. To kaji, Allah ta'ala yake cewa wallahu alam bima yaktumun, Allah ya san abin da suke boyewa. Allazina qalu li ikhwanihim wa qa'adu, wayanda suka zauna a gida suka ce wa ƴan uwansu, su ba munafikan suka yi zaman su a gida za a tafi yaƙi, shine qalu li ikhwanihim, ay allazina qa'adu wa qalu li ikhwanihim, wayanda suka yi zaman su a gida suka ce wa ƴan uwansu law ata'una ma qutilu, ai da sun yi mana biyayya sun zauna a gida da ba a kashe su ba. Ana ganewa? Da sun zauna a gida ba su je yaƙin tare da annabi ba, da ba a kashe su ba. Ai law sami'u min mashuratina, da sun saurari shawarar mu alaihim gare su, fil qu'udi, su zauna gida, wa adamul khuruji, kas su fita, ma qutilu ma aman qutila, da ba a kashe su tare da matattun da aka kashe ba. Sai Allah ta'ala ya ce kul, ka faɗa musu su da ba su fitan ba, fadara'u an anfusikumul mauta, ku iya kare wa kanku kisa ko mutuwa. Idan mutuwa ta zo samun ku, ku kare kanku in za ku iya, in kuntum sadiki. Dan baka je yaƙi ba, ba za ka mutu ba. Dan ka zauna a gida baka fita yaƙi ba, ka tsira? A'a, baka tsira ba. To kaji, fayan bagi annakum la tamutun, to ya kamata ku zama ba za ku mutu ba ai. In kana alqu'udu yaslamu bihi shakhs, in dai zaman gida yana tsiratar da mutum ya zama ba zai mutu ba, to ku ku zauna kada ku mutu. Wanda labudda ita mutuwa, wal mautu labudda atin ilaikum, dole mutuwa sai ta zo muku, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna cikin gine-gine masu tsaro masu tsawo. Dan haka fadfa'u an anfusikum al mauta in kuntum sadiqin, ku tunkuɗe wa kanku mutuwa idan kun isa. Kaga babu dama, ba yadda za ku iya tunkuɗe wa kanku mutuwa. Muna roƙon Allah azza wa jalla ya ainihin ɗora mu akan daidai. To ƴan uwa, za mu tsaya a wannan gaba saboda yanayi ko na tambayoyi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.